Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin 'yan zaman Saudiyya kashi na 4. Masu sauraro, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu. Share hawaye ta fito daga cikin motar ta ce, "Ai a danginku ba makeri, duk wanda ya rena tsayuwar wata ya nemo tsani ya hau ya gyara." Da sauri ya zara iyafon ɗin da ke ƙoƙarin sakawa ya ce, "Me kika ce?" Kai ta shiga girgizawa tana ja da baya, jin ta ci karo da mutum kafin ta gama tantancewa ta ci karo da shi, ta ji an zabga mata mari, da sauri ta dafa kuncinta. Ta ƙura wacce ta mare ta ido, ko ƙiftawa ba ta yi a cikin fuskarta. Ahalam ta ce, "Sheriya, ina ka samo wannan bagi dajiyar? Wallahi ina upstairs na hango ku, ban san ma na sakko ba, bana iya ganin gabana." Ahalam ta faɗi cikin tsananin zafin kishi tare da tallafo haɓar Juraij. Hannunta ta sauke ƙasa ta riƙe, bai yi magana ba ya fara tafiya, ƙimbinsa ta yi ta ce, "Magana fa nake maka kayi shiru, ba dai zuwan ka sabon gari suka aura maka ita ba." Murmushi ya ce, "Ahalam, wallahi ina tsoron ran da kishinki zai illatar min da ke. Ko don abin da ke tare da ke ya kamata ki rage damuwa zuwa ta yi hutu." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Wallahi Juraij, zan iya kisa a kanka, duk ran da wata ta yi gigin shigowa rayuwarmu to sunan ta gawa, na yarda na ƙarshe rayuwata a prison da ka auri wata. Bata ƙarasa ba ta ji saukar sanda a dokin wuyanta, durƙusawa ta ta saki wani irin wahalallen ihu. Juraij ya shiga wani hali a rikice ya ce, "Sweet, me ya faru? Ba dai cikin ba ne, na shiga uku ya Allah, duk tantalin da nake yi wannan abu kar a ce zubewa zai yi." Da hannu ta yi mai nuni domin ba ta da bakin magana, ɗagowa ya ido huɗu suka yi da Yumuna, tana murɗa baki tare da cin ɗamara da mayafinta ta ce, "Ce aka yi miki jaka ce ta yaye ni da zaki da ke ni ku ga tantabaru sarakan aure ko? To wallahi duk wanda ya yi min ba zan raga mai ba, ai ba jaka aka kawo miki ba. Allah ya sa mazar ƙwaila ce uwar alawa, kuma idan baki sani ba ki sani, yau aka ɗaura mana aure sai ki mutu don kishi." Sakar baki Juraij ya yi, yarinyar ta soma bashi tsoro, yawa aljana kai anya kuwa kanta ɗaya, dole ya koya mata hankali, shi'umancinta ya yi yawa, dole ya tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. A fusace taso yayin da Ahalam ta zumbu da ihu ta danƙi wuyan Yumuna. Duk ƙarfin Yumuna kasa ƙwacewa ta yi daga riƙon da Ahalam ta yi wa wuyanta. Zaro ido ta dinga yi. Idan Ahalam ya rufe, babbar buƙatarta ta kai Yumuna ƙasa. Ta ga ko motsi ba ta yi, cikin ɗaga murya ta ce, "Wallahi ina gamawa kanka zan dawo. Daman na ji a jikina wannan yarinyar za ka auro ka kawo cikin gidana. To wallahi Allah daga kai har ita yau sai na koya muku darasi. Wanda ko gaba aka ce ka ƙara gigin kawo min wata cikin gidana ba za ka ƙara ba." Momi da Yusura suka fito cikin tashin hankali saboda mai bawa shukoki ruwa ya je ya faɗa musu Ahalam za ta yi kisa. Da ƙyar Momi ta karɓi Yumuna a hannun Ahalam. Yumuna kuwa zubewa ta yi a ƙasa tana farfari da idanuwanta za ta tada aljanun ƙarya. Ganin hankalin kowa ya yo kanta, ta maƙe murya ta ce, "Wallahi ba za mu yarda ba, ni turƙwa ɗan gidan sarkin aljanu za ta shaƙe wa wuya, to yasin sai na kwashe mata hanjin cikinta tas." Ahalam tana jin wannan magana ta ɗora hannu a kanta, ta zinduma ihu, gumi duk ya karyo mata, ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba da jin wannan zancen. Shi kenan ombon ɗinsu zai daina rayuwa, ita ma ta san mutuwa za ta yi. Ƙara shiga wani hali ta jin surutan da Yumuna take yi. Momi kuwa rasa me yake mata daɗi ta kalli Juraij ta ce, "Juraij, don Allah taimaka ka ɗauke ta ka kai ta falo mu yi mata addu'a, ko a samu ta dawo daidai." Ƙara lanƙwasar da kai Yumuna ta yi ta mai da hannaye baya ta ce, "Yasin kana ɗaga ƙafarka sai na cire maka jijiya ɗaya a wuyanka ka daina motsi na tsawon shekara 15. Cikin fusata Juraij ya ce, "Ke zan ci ubanki idan baki dawo daidai ba, mu za ki yi wa pretending? Zan ɓaɓɓalla ki idan baki tashi ba." Sandarewa ta yi ta mimmiƙe tare da miƙe hannaye ta ce, "Yau za ka ga me zai faru, dole su aljani tsifur su tafi da kai." Momi ta ce, "Juraij, ba na son wauta, kar ka sake cewa ƙala, ka tafi gidan liman ka kirawo shi." Bai ce komai ba ya juya. Yumuna na jin haka ta dinga sakin atishawa, zumbur ta tashi ta ce, "Momi, jikina ciwo yake mu." Momi kamo Yumuna ta ta rungume ta ta ce, "Sannan Allah ya baki lafiya." Ɗagowa ta ta kalli Momi ta ce, "Me ya faru? Ni lafiya ta ƙalau."
Tausayinta ne ya ƙara kama ta, ta ce, "Ba komai, taho mu je ciki ki ci abinci ki yi wanka." Washe baki Yumuna ta ta juya ta ɗauki kayanta ta ce, "Mu je Momi." Momi ta ce, "Yusra, ku je falo ke da ita, ina zuwa. Jurej, tsaya." To Yusra ta ce ta riƙe hannun Yumuna suka shiga daga ciki. Kallon Ahalam ta da har yanzu bata daina kuka ba, tana shafa cikinta. Takaicinta ne ya kama Momi ta ce, "Ahalam, sai ki yi shiru tun da komai ya lafa, mai ya faru?" Ba kunya ta runguma Jurej tana kuka ta ce, "Wancan sandar ta ɗauko ta buga min a kafaɗa haka kurum, kuma ashe Jurej cin amana ta yake, wallahi ba zan yarda ba sai ya sake ta ko kuma na cire mata wuya." Cikin mamaki Momi ta ce, "Kanki ɗaya kuwa, kin san me kike faɗi? Wa za ki cire wa kai?" Dukan ƙirjin Jurej ta fara tana wani mugun kuka, riƙe mata hannu ya ce, "Ahalam, kanki ɗaya kuwa? Ƙarya take faɗi." A fusace ta ce, "Kaina dubu ba ɗaya, daman kana da kunyar da za ka iya kallon idanuwa na ka faɗa min haka, to ya sun ka ja kowa na gidan nan sai na ƙona yarinyar nan." Momi danna zuciyarta ta domin ba ƙaramin takaicin halin Ahalan take ba. Ta mai da kanta yawa wata na ga akan kishi ba ta ji ba ta gani ta ce, "Juraj, wai me ke faruwa ne ka tsaya ka zama gunki?" Cikin takaici ya ce, "Wannan yarinya ce ta ce mata wai an ɗaura mana aure. Ita kuma ba tare da dogon bincike ba ta soma kuka, shine fa ta shaƙe mata wuya." "Wace yarinyar?" Momi ta tambaya cikin tsare gida banda rashin kirkin Juraj sunan Yumuna ne bai sani ba komi. Da sauri Ahalam ta kalle ta tare da share hawayenta ta ce, "Momi, sannu da zuwa." Kai Momi ta ɗauke ta ce, "Yauwa," tare da juyawa ta bar gurin. Ahalam kallonsa ta ce, "Baby, ba zan iya zama ni kaɗai ba, don Allah kar ka fita. Kana dai ji abin da aljanun nan suka ce ku, don girman Allah kar ka fita." Kai ya girgiza ya ce, "Ahalam, kar dai ki ce min kin manta abin da kika yi min yanzu." Turo baki ta ce, "Ka yi haƙuri." Kama hannunta ya bai ce mata komai ba suka soma tafiya, kai tsaye sashinsu suka nufa. Zama Jurej ya ce, "Ahalam, yunwa nake ji, me kika dafa?" Zama ta yi tana kau da kai ta ce, "Ni ba abin da na dafa, ba na son jin ƙamshin abinci. Don Allah idan ka ga Yusra ta yi abinci, ni ma sai ka san min na ɗan samu na ci, yunwa nake ji. Tun safe da kai mana breakfast ban ƙara cin komai ba." Bai ce komai bai tashi ya ce, "Ki haɗa min ruwan wanka." Turo baki ta ce, "Babe, na gaji wallahi, yarinyar nan duk ta wahalar da rayuwata. Please ka yi haƙuri, kar ka ce kana saka ni aiki ban yi ba, na san ba za ka ji daɗi ba." Juyawa ya shiga bedroom, yana shiga ta kwanta ta ɗauki wayarta ta ci gaba da kallonta a YouTube. Wannan kenan. Yumuna tana shiga min falon gidan ta nemi guri ta zauna tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. A zuciyarta cewa take, ina ma wannan gidanta ne. Allah dai ka kai ta Makkan nan ta kwashi arziki ta bar shi a mazauninsa. "Ga abincin naki," Yusra ta faɗi tana ajiye mata tire a kan center table. Da sauri ta sauko ta zauna tare da sauke tire ɗin a ƙasa ta ce, "Na gode." Ya tsina fuska Yusra ta ta ɗauki remote ta zauna ta canja channel. Taɓa baki Yumuna ta ce, "Halinki ɗaya da wanki." Da sauri Yusra ta juyo ta ce, "Ke magana kike?" Shinkafa Yumuna ta watsa a baki ta ce, "A'a, waƙa nake." "Ke dan ubanki ni kike faɗawa haka, kaga shegiyar ƙauye?" Yusra ta faɗa tana yowa kan Yumuna. Juya idanuwanta Yumuna ta ce, "Kina matsowa sai na hana ki kashi na tsawon kwana 8 tare da ciwon ciki mai tsanani." Cak Yusra ta tsaya gabanta ya faɗi ya ce ras, dafa ƙirji ta yi. Ta bar gurin tana cewa, "Juhud, Juhud, Juhud, Juhud." Fitowa ta yi ta ce, "Lafiya Yusra kike kira na, yawa wacce na ci miki wani abu?" "Wallahi Juhud mun shiga uku, Momi ta kawo mana annoba cikin gidan nan." Cire gilas ɗinta ta yi ta ce, "Annoba kuma a ina?" Zama ta yi a kan wasu kujeru da suke jere a gurin farare tas da su gwanin sha'awa ta ce, "Wallahi annoba, 'yar gidan Anta Halima." Tunani Juhud ta shiga yi domin ta daɗe ba a ƙasar ba, sannan ko da can ba ta shiga sabgar mutane. Balle yanzu da ta taka wani matsayi mai girma, aiki take yi a babban kamfanin wutar lantarki ta ce, "Wace Anta Halima? Ke ba a raba ki da kwashe-kwashe, ke da Momi halin ku ɗaya wallahi. Sista ɗin Momi fa." Dafa goshinta ta yi ta ce, "Wallahi na manta, ikon Allah ita ta zo? Da kike cewa annoba aka kawo mana, a kanki za ta zauna ne Yusra? Ki daina abin da kike yi wallahi, haka kurum ki dinga damun kanki da damuwar mutane." Ya Allah, Juhud baki tsaya kin ji me zan ce ba, kin hau faɗa. Sarƙe hannayenta ta yi a ƙirji, "Oya faɗa min ina sauraren ki." Ba ta labari ta so mai tun daga farko har ƙarshe.
Dariya Juhud ta yi ta ce, "Wallahi kun ban dariya, da iliminku da komai ku tsaya ana rena muku hankali. Dama mom ta bar Big Bro ya ci ubanta. Gaba ko ce mata aka yi ta yi, wallahi ba za ta yi ba. Ƙarya ne, ba wani aljanu. Yanzu ke saboda ta faɗa miki haka shine kika taho nan kafin ta hana ki kashi, right?" Cikin matsanancin tsoro Yusra ta gyaɗa mata kai, murmushi ta yi ta ce, "Je ki ɗauki shegiya da mari, za ta fahimci nan ba can ba ne." Cikin ƙwarin gwiwa Yusra ta tashi, Juhud ta ce, "Yau wata gidana. Idan da hali ki ɗauki tire ɗin da kika kai mata abinci ki kwaɗa wa shegiya, ni wallahi ba na son irin wannan rainin hankalin." To kawai Yusra ta ce mata ta sauka ƙasa, samun Yumuna ta ta zauna sai zuba uwar loma take yi. Ɗamaran ma da ta ci da mayafinta ta kwance ta, don a cewarta wannan ɗamarar da ta ci hana ta sakewa za ta yi, gwara ta sakata ta wala ta bararrace gidan momi ne ta ci duniyarta da tsinke. Kaza ta ɗauka ta ci ta lumshe idanuwanta, wani daɗi na ratsa mata jijiyoyin jikinta. Ga sanyin AC, kai jama'a, dole ta nemo arziki, dole ta tashi ta yi faɗa da talauci. Miƙe ƙafafunta ta yi tare da harɗe su guri ɗaya tana sakin gyatsa. Ƙarasa gyatsan nan ke da wuya, ganinta ya ɗauke na wasu daƙiƙu sakamakon marinta da Yusra ta yi ta ce, "Don ubanki wa za ki yi wa ƙaryar aljanu? Allah ya sa kukar bulukiya ce ke. Ki bi ni a hankali kar kan ki tafi na sauya miki halitta." Yumuna ba ta yi wata wata ba ta sunkuya kamar mai neman wani abu ta kama diga-digin Yusra ta gartsa mata cizo. Kasa ko da motsi Yusra ta yi banda ihu ba abin da take, momi ce ta fito da sauri tana cewa, "Me kuma ya ƙara faruwa?" Karab a kunnen Yumuna, sakin jikinta ta yi tana mimmiƙewa kamar yadda ta yi a ɗazun nan. Momi ta ce, "Yusra, me kuma ya haɗa ki da ita? Yusra, wallahi ki kiyaye ni. Bai kamata ki kula ta ba ko me ta yi miki, tunda kun ga ba hankalinku ɗaya ba, kun girme ta, ga kuma wannan larurar da take yi. Don Allah Yusra, ki dinga sara kina duban bakin gatari." Da ƙyar ta iya zara ƙafarta ta zauna tana sakin ajiyar zuciya ta ce, "Momi, rashin kunya ta yi mun fa." Kwafa momi ta ta durƙusa ƙasa ta ɗago Yumuna ta ɗora ta akan cinyarta. Tana yi mata addu'a, atishawa ta ta dawo daidai. Da yake uwar hanjinta ta ɗauka, gyara kwanciya ta yi, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Cikin tausayi momi ta ce, "Don Allah Yusra, ko me za ta faɗa miki kada ki kalle ta, ni wallahi ban san tana da aljanu ba. Allah sarki malam, shi kuma irin ƙaddararsa kenan." Turo baki Yusra ta ce, "Yanzu momi haka zan zuba ido ta ta gasa min magana son ranta?" A Yusra, biye mata ku raba abin faɗi. Shi dai aljani ba kamar mutum ba ne. Je ki kira min Jo ta zo ta gyara wajen nan saboda idonki ya rufe ga yadda kuka zubar da abincin nan. Momi, ba zan iya tashi ba, ina jin ƙashina ya karye wallahi, ƙafata wani irin zugi take mun. Yumuna ta ce, "Momi, ban ƙoshi ba." Tashi momi ta ce, "To bara na ƙaro miki, idan baki ƙoshi ba sai ki yi min magana." Washe baki Yumuna ta yi, zuciyar ta fari ƙal, ta ce, "To na gode momi." Wata uwar harara Yusra ta banka mata, ita ma Yumuna ta mayar mata. Ita momi kuwa girgiza kai ta ta shiga kicin. Juraj ne ya shigo ya ce, "Yusra, me kuka girka ne ku zubo min?" Share ƙwalla ta ta nuna Yumuna da yatsa ta ce, "Ga momi nan za ta je ta ƙaro mata abincin. Yawa jaka, don baka ga abincin da ɗazu na zuba mata ba, ka ga yadda ta zubar kama mai ɓulallen baki." Zama ya yi a kan ɗaya daga cikin kujerun falon, kallon mamaki yake mata ya ce, "Wannan filet ɗin ta cinye duka kuma take neman ƙari? To wallahi ba za ta ci ba, yau sai ta ci ubanta a cikin gidan nan." Tashi Yumuna ta ta murguɗa baki tare da ɗaukan jakar kayanta ta ce, "Don kun ga bani da gata shine kuke zagin mahaifina? To wallahi ba zan zuba ido ba. Nan da kuka ganni na iya rashin mutunci buhu-buhu, yasin zan maganin ku." Sakar baki Yusra da Jurej suka yi, kwafa Jurej ya yi ya mai da hankalinsa kan wayarsa yana dannawa ganin fitowar momi. Momi kallon Yumuna ta ce, "Yumuna, lafiya na ganki da jaka?" Kuka ta fashe da shi ta saka mayafinta tana kara fuskarta ta ce, "Momi, gwara na koma garinmu tun kafin abin ya gangaro kan mahaifiyata da take ƙasa. Yanzu wannan mutumin ya gama zagin malam." Salati momi ta saki ta ce, "Jurej, da hankalinka?" Dawowa ya kamar bai san me yake faruwa ba ya ce, "Momi, me ya faru? Yanzu na shigo aka ce kina falo, ban daɗe da zama ba." Kuka Yumuna ta ƙara fashewa da shi ta ce, "Kalli yadda ya maganar kamar bai san abin da suka yi ba, wallahi momi ya zagi malam. Ki yi haƙuri, ɗauki abincin, zan ɗauki babban mataki a kansu."
Ɗauka ta ta nemi guri ta zauna, a hankali take cin abincin don ta tura wa Juret haushi. Tashi yayi ya fita, bai jima ba ya dawo, wucewa ya ta gabanta. Da sauri ta ɗauki abincin sakamakon kyankyaso da ya saka mata. Kuka ta fashe da shi ganin irin abin da ya yi mata, gashi ko rabi ba ta ci ba. Momi ce ta fito take tambayar ta lafiya, shiru ta ce, "Ba komai, na ƙoshi." Kallon Yusra ta da har yanzu take zaune ta ce, "Ya kafar taki, ta samu sauƙi?" Ajiye wayar ta ta ce, "Eh, na samu sauƙi." Zama ta ce, "Yauwa, ki kai mana ɗakin ki ta yi wanka ta kwanta bacci ta samu hutu." Da sauri Jured ya ce, "Momi, kawai ta zauna a part ɗina, kin ga Ahalan ta ɗan samu mai ɗebe mata kewa idan bana nan." Ba ƙaramin daɗi Momi ta ji ba, domin ko ba komai ya nuna cewa Yumuna ‘'yar uwarsa ce, kuma Ahalan za ta ɗauke ta da mahimmanci ba tare da ta kawo komai a ranta ba. Ta ce, "Okay, ba damuwa, Yumuna, biyayen ku part ɗinsa." Da sauri Yumuna ta kalli Momi, ita dai wallahi ko rantsuwa za ta yi ba za ta yi kafara ba, akwai abin da ya shirya. Amma koma menene, ita daidai da su take, daga shi har matarsa mai ƙaton kai. Ta ce, "To Momi, yaya taso, na gaji wallahi." Sakar baki Yusura ta yi, to me yaya yake nufi da yin haka? Daga shi har matarsa ba sa son hayaniya. Barin yanzu da take da ciki a jikinta sai ta ɓara take mai yana daɗa shagwaɓa ta. Yawa ‘'yar ƙwai, ko yana gun aiki ta kira shi sai ya je, ba kuma ta buƙatar wani ya zo mata don kishin masifa ne da ita. Tab, lalle za a yi ta, ta faɗi cikin ranta tare da tashi ta bar gurin. Bin bayan sa Yumuna ta yana gaba tana bin sa a baya har suka isa part ɗinsa. A halin da take kallo, da sauri ta tashi zaune tana yi mai kallon tuhuma. Ga hannunsa na dukan cinya ba abinci, cire earphone ta yi ta ce, "Sweet, wannan fa me ta zo yi min a part ɗina?" Zama ya kusa da ita ya kamo hannunta ƙasa-ƙasa ya ce, "Na kawo ta ne ki rama abin da duk ta yi miki, ita za ta dinga komai, yanzu ma ki faɗa mata me za ta girka." Alam uwar son jiki tuni ta washe baki ta yi mai kiss a kumatu. Ɗauke kai Yumuna ta tana jan ƙaramin tsaki, abin nan yana ba ta haushi. Wallahi ashe daman 'yan iska ne, ga abin da suke yawa za su cinye junansu. Ta faɗa ƙasa-ƙasa. Da sauri Jurat ya juyo domin tas ya ji me ta ce. Don haka tashi ya ce, "Suwaye 'yan iska?" Yadda ya magana cikin I don't care mana ba ƙaramin shakkarsa ta ji ba, sai ta ga ya koma mata wani iri. Ja da baya ta ce, "Ni ban ce komai ba, baiwar Allah, don Allah kin ji na yi magana?" Tashi Ahlam ta tana gyara zaman rigar ta ce, "Ƙarya take, ta yi magana, naɗa mata na jaki, ba ɗazu mu za ki raina hankali da aljanun ƙarya ba, to ina mai sanar da ke kin zo inda za a gyara miki zama. Da Allah can je ki kicin ki dafa min tuwon shinkafa miyar ɗanyar kuɓewa." Kallonsa ta ce, "Ba cewa ta yi na yi wanka na kwanta na huta ba?" Ta faɗa haka tare da gyara zaman ledar kayanta. Ƙara shan toka ya ce, "Kafin na ƙirga uku ki tafi ki yi abin da ta saka ki, ko jikinki ya faɗa miki." Fakar idanuwansa ta fita a guje, sai dai gate a rufe ki ba yadda za a yi ta fita. Juyowa ta ga yana naɗe hannun riga, dama gashi ingarman namiji. Sako-sakon da yake mata shine har ta samu damar faɗa ta bashi amsa, amma yanzu zai saita mata kanta. Durƙusawa ta da ledar kayanta ta ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri, ke kin san shi ne?" Ɗago kanta ta yi ta kalle sa, idanuwanta tab da hawaye ta ce, "Don Allah ba don ni ba, kar ka dake ni, ka gani marainiya ce." Tsawa ya daka mata ya ce, "Shige ki tafi ki yi abin da ta saka ki." To ta ce ta tashi tana daɗa runguma kayanta, wayar ta ce ta yi ringing, da sauri ta buɗe ledar ta ciro ta. Sunan Mamman ta gani, dogon tsaki ta ja tare da mayar da ita cikin ledarta. "Don ubanki wa kike wa tsaki?" Da sauri ta juyo ta ce, "Gidan layi ne suka kira ni, shine na yi musu tsaki." Masu sauraro, nan zan dakata cikin wannan labarin naku na 'yan zaman Saudiya, wanda Umu Yasmin ta wallafa, yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan zai ba ku damar da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.